علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na rana Asabar, a yau 17 ga watan Ramadan, hijira 1436, wanda ya daidai da 4 ga watan 7 miladiya 2015, cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Har yanzu muna cikin Suratul Isra, inda insha Allahu ta'ala za mu tashi akan aya ta 82. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, muna saukarwa a cikin alqur'ani abin da yake waraka, wa rahmatun da rahma lil mu'minina ga mu'minai, wala yazidu zalimina, amma baya ƙara wa azzalimai komai illa khasara, face taɓewa da hasara. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yana ba da labari dangane da littafin da ya saukar alqur'ani, littafin da ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Ubangiji ya ce muna saukarwa min alƙur'an, na alƙur'ani. Min ɗin nan wasu malamai suka ce li bayanil jinsi, ba wai min bace littab'id, ba tana nuna wani ɓangare na alƙur'ani ne yake waraka ba, wani ɓangare kuma ba waraka ba ne. A abin da take gwadawa tana bayanin jinsi, ma'ana tana cewa muna saukarwa na alƙur'ani, ba littabi'id bace kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Wasu malamai sun tafi a cewa in ma ka fassara ta da littabi'id din babu laifi. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, muna saukarwa daga abin da yake na alqur'ani, ma'ana daga cikin abin da yake sauka kaɗan kaɗan kaɗan. Da haka littabi'id ce suka ce tana nufin muna saukar da wani abu na cikin alqur'ani kaɗan kaɗan, abin da yake ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne, wa rahmatul lil mu'minin, kuma rahma ne ga mu'minai. Suka ce shifa'un, Allah ya sifata alqur'ani da waraka. Waraka abu na farko, waraka daga cututtukan zuciya, cutar shakka, cutar munafinci, cutar kafirci, cuta ta abin da ya shafi zuciya. To alqur'ani yana maganin wannan, yana wanke zuciyar mutum, ya ɗaura mutum kan imani da tauhidi da tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya zama alkur'ani yana maganin wannan. Cuta ta biyu suka ce cuta da take kama jikin mutum, domin in ka kalli alkur'ani ya kasa cututtuka gida biyu. Akwai cuta ta jiki, wadda Allah ya ce misali faman kana minkum maridan aw ala safarin. Kaga almarad a nan ana nufin marad, cuta ta jiki, wanda yake da wannan cuta din. Haka nan da Allah ya maganar abin da ya shafi taimama, Allah madaukakin sarki ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti. Kaga wa in kuntum marda ana nufin rashin lafiya ta jiki. To haka nan kuma akwai rashin lafiya ta zuciya, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Kaga nan cuta ce ta zuciya. Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli Fayatma allazi fi qalbihi marad. Kaga cuta ce ta zuciya. To suka ce Alqur'ani, babu ko shakka, duk malamai sun tafi akan wannan, yana maganin cututtuka na zuciya. Cutar zuciya shine kamar munafinci. Cutar zuciya shine kamar mutum hasada. Cutar zuciya kamar kullata, alhiqdu. Duk wannan cuta ce ta zuciya. Cutar zuciya shakka, mutum ya dinga shakka dangane da Alqur'ani, ko shakka dangane da annabcin manzon Allah, ko shakka dangane da tashin alkiyama. Cutar zuciya kafirci. To da Alqur'ani yana maganin wannan. Duk wanda zai karanta Alqur'ani, ya aiki da abin da yake ciki, ya gane abin da yake ciki, ya ɗabbaka abin da yake ciki, zai rabu da waɗannan cututtuka ɗin. To haka nan cuta ta jiki shine wasu malamai suka ce ita ma Alkur'ani yana maganinta. Domin idan mun duba hadisi ya inganta a cikin Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, ya ce sun yi tafiya, sai suka je wani gari, suka nema a saukar da su, a ba su masauki. Mutanen garin ba su ba su masauki ba. To daga nan sai kunama ko wani abu ya harbi shi shugaban garin, mai garin kenan gaba ɗaya. Aka yi dan same abin da za a same da ba wani abu, sai aka ce to a tambaye waɗancan fatake baki mana ko suna da magani. Aka zo aka tambaye sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce eh, amma ba za mu yi maganin ba sai in an ba mu wani abu, sai in za a biya mu. Aka yi jinga da su akan awaki, tumaki ko awaki guda 30. Abu Sa'id al-Khudri ya zo ya karanta mai Fatiha, da ikon Allah kuma sai ya warke. Shine da aka zo sai sahabbai da suke tare da shi suka ce to ba za mu taɓa wannan abin da aka ba mu ba sai mun je mun faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka karanta mai ga yadda aka yi, sai manzo Allah ya ce su ci kuma shi ma su raba da shi. Ya ce wa Abu Sa'id al-Khudri, wa ma yudrika annaha ruqya, ya aka ka gane cewa magani ce? To wannan ya nuna kenan Alqur'ani yana maganin hatta cuta irin ta jiki, Alqur'ani yana maganinta. Ya inganta har wayo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan karanta Falaki da Nasi ya tofa a jikin hannunsa, ko kuma ya karanta haka tare da numfashinsa yana sauka cikin tafin hannunsa, sannan ya shafa da a jikinsa. Kaga wannan magani ne na cuta da take jiki. Hakanan ya tabbata a cikin hadisi dalilan saukan Falaki da Nasi, sihiri da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Labid ibn al-Asam al-Yahudi yau manzon Allah sihiri. Kun ga aka saukar da wannan surori, manzon Allah ya karanta su kuma Allah ya fitar da shi daga cikin wannan abin da yake. Kun ga sihiri yakan bayyana har ya zama cuta a cikin jiki. Da haka suka ce Alkur'ani yana maganin cututtukan da suke ma'ana na jiki. Amma Allah maɗaukakin sarki a nan da ya yi maganar waraka ta Alkur'ani, shine Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana, yake cewa wa rahmatul lil mu'minin, kuma rahma ne ga mu'minai. Kamar yadda Allah ya ce qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Alqur'ani shiriya ne kuma waraka ne ga waɗanda suka yi imani. Wallazina la yu'minuna fi azanihim waqr, wanda ba su yi imani ba cikin kunnuwansu akwai rubi, akwai abin da yake mai nauyi da ya rufe kunnuwansu, wa huwa alaihim ama, kuma Alqur'ani makanta ne akan su, ba sa ganewa. To duk da wannan abin da yake na Alqur'ani na waraka da rahma, Alqur'ani ya zama rahma domin da shi ne mutum zai karanta ya sami imani, da shi ne mutum zai karanta ya samu rahma ta Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, da shi ne mutum zai karanta ya gane ina alkhairi yake. Kun ga ya zama rahma kenan. To amma wannan ba kowa yake da wannan ba, muminai ne suke da wannan. Mumini shi yake samun wannan a tare da Alqur'ani. Sai Allah ce wala yazidu zalimin, baya ƙarawa azzalimai komai illa khasara, face taɓewa, dan zai zama hujja a kansu. Bayan nan kuma zai zama musu wani dalili ne da zai sa Allah Maɗaukakin sarki zai kama su yayin da suka wancan kalar da shi. Dama Allah ya faɗa mana cewa wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma allazina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshiruna wa amma allazina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Da haka idan sura ta sauka, wasu ta ƙara musu imani, su ne muminai, wasu kuma ta ƙara musu datti da nisa da kaucewa abin da Allah yake so, sai ya zama taɓewa da hasara a gare su, domin ba sa amfani da shi, ba sa kiyaye shi, ba sa yin abin da Allah Maɗaukakin sarki umarni da shi. Da haka Alkur'ani waraka ne ga muminai, amma ga duk wanda yake ba mumini ba, sai Alkur'ani ya zama sa taɓewa da hasara a tare da shi, domin ba zai imani ba, zai ƙaryata, sai ya zama hujja akan shi, sai kuma Allah ya kama shi. Wannan aya tana gwada mana cewa In kaga mutum yana karanta Alkur'ani yana jin daɗi, yana karanta Alkur'ani yana ƙara imani, yana karanta Alkur'ani yana ƙara ayyuka na gari, to alamar cewa shi yana da imani a tare da shi, alamar cewa yana cikin muminai. Dan Allah ya ce qul wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Amma in kaga mutum duk da ana karanta Alkur'ani yana bijirewa, ana karanta Alkur'ani yana fanɗarewa, yana jin Alkur'ani ko wanda bai imani da shi ba ko wanda ya karyata da shi, to alamar cewa wannan ya kama hanyar taɓewa in ma bai bar addinin Allah ba. Domin kafirai su ne an karanta Alkur'ani suke hayaniya, suke ihu, suke kin yin imani da shi. Amma muminai idan an karanta musu Alkur'ani ba abin da Alkur'ani ke ƙara musu face imani da tsoron Allah. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kun ga Allah ya ce mu'minai ne kaɗai suke samun wannan siba ɗin. Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda suke mu'minai. Sai Allah ya ce me?
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Na'am, Ubangiji Allah madaukakin sarki sai yake ba mu labarin ɗabi'ar mutum, hali na mutum. Wa idza an'amna 'alal insani, idan muka yi mutum ni'ima, muka ni'imta shi, a'rada, sai ya bijire, wani abi janibi, yayi nisa da gefensa, ya ba da baya. Wa idza massahu sharru, in kuma sharri ya shafe shi, kana ya'usa, sai zama mai ɗebe ƙauna. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Wasu malaman tafsiri suka ce al-insan a cikin wannan aya ana nufin kafiri. Wa idza an'amna 'ala al-insan, idan muka yi ni'ima ga kafiri, Allah ya wadata shi, ya bashi dukiya, ya bashi arziki, ya bashi ‘ya'ya, ya bashi zama lafiya, ya bashi kaza, a'rada, a lokacin sai ya bijire. Wani abi janibihi, ya nisa da gefensa. Ma'ana na abi janibihi shine zai juya gefe kuma ya nisanta ma, kamar ma'ana ya bar gurin da ake karanta Alkur'ani din, ko ya bar umarnin Allah, ya ƙara nisa da umarnin Allah. Amma wa idza massahu sharru, idan sharri ya same shi, rashin lafiya ta same shi, yayi gobara, barayi suka ƙwace mai, yayi hadari, yayi kaza, kana ya usa, sai ɗebe ƙauna kuma, sai bidda ƙauna daga rahmar Ubangiji, sai ya dinga tunanin shi kenan, shi kuma tashi ta kare, ba wani abin da zai samu. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Wasu malami suka ce a al-insanu a nan ana nufin aljins. Wannan alif da lam ɗin lil jinsi, sai zama lil jinsil urfi, mafi yawancin mutane, sai zama tana sauwar ɗabi'an mutane mafi yawanci yayin da Allah ya musu ni'ima, a arada wani abi janibihi, sai wanda ya samu tarbiyya daga Alkur'ani, sai wanda ya samu tarbiyya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana wanda ya ɗauko hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da su, shine zaka tarar ya kuɓuta daga wannan cuta ɗin. In ba ku manta ba, mun ta karanta irin waɗannan ayoyi da suke nuna mana ɗabi'a ta mutane. Kamar yadda a cikin satin nan da ya gabata mun karanta yadda idan sun hau jirgin ruwa suke kiran Allah kaɗai, idan ya kuɓutar da su sai su zo kuma suna yin shirka. Kaga nau'i ne na irin wannan, yayin da suke cikin ni'ima, yayin da kuma suka shiga cikin ma'ana hali na takura sai kuma su kauce, yayin da suke cikin buƙata sai kuma su nemi Allah maɗaukakin sarki. Da haka idan Allah ya ba su ni'imar kuma sai kuma su kauce zo suna yin shirka. To Allah yana gaya mana wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam yana yin wannan. Amma Allah ya ce idan sharri ya same shi, kana ya'usa, sai zama mai ɗebe ƙauna, sai zama yana tunanin kamar ba wani alkhairi da zai same shi. Kamar faɗin Allah, wala in azaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'na miha minhu innahu la ya'usun kafur. Idan muka ɗanɗana wa ɗan adam wata ni'ima sannan muka cire wannan ni'imar, sai zama mai ɗebe ƙauna, mai butulci. Wala in azaqnahu na'ma min ba'di darra'a massadhu la yaqulunna dhahaba sayyi'at, la yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni. Idan ma'ana muka ɗanɗana masa wata ni'ima bayan cuta kuma, da bai da lafiya Allah ya bashi lafiya, yana talauci Allah ya bashi arziki, yana kaza, sai kuma ya dinga cewa to yanzu ba komai ya tafi, cuta ta tafi, sai zama innahu la farihun fakhur, Sai kuma ya shiga alfahari, sai ya shiga jeje da kai. Illal ladzina sabaru, Allah ya ce sai wanda suke haƙuri, wa amilu salihati, suka yi ayyuka nagartattu, ula'ika lahum maghfiratun, wannan su suke da gafara, wa ajrun kabir, da lada mai girma. Ma'ana mu'minai su ne suke fita daga wannan ɗabi'a ɗin. Amma ɗan adam a ɗabi'arsa mai yawan butulci ne, mai yawan kaucewa abin da Allah ya mai. Sai Allah ce kulka ce kullun ya'malu ala shakilatihi, kowa ya yi aiki akan yadda yake, kowa ya je abin da yake so, kowa ya yi aiki akan yadda ya ga dama. Shakilatihi, Abdullahi dan Abbas ya ce ai nahiyatihi, ya je ya aiki a ɓangaren shi. Mujahid ya ce ala hidatihi wa tabi'atihi, kowa ya je ya aiki a bisa ɗabi'arsa. Qatada ya ce ala niyyatihi, ai kullun ya'malu ala niyyatihi, kowa ya je aiki akan niyyarsa da ya kulla zai yi. A Ibnu Zaid ya ce dinihi, kullun ya'malu ala dinihi, kowa ya je aiki akan addininsa. Duk waɗannan maganganu kamar yadda Ibnu Kasir yake faɗa, maganganu ne mutaqariba, masu kusanci da juna. Abinda ayat take gwadawa, kowa ya je ya abin da zai yi. A nan ba umarni ba ne na yin abin da ga dama, abin da Bahaushe yake cewa gatsi, ce kowa ya je yi din, kowa ya je yi abin da ya ga dama. Akwai lokaci yana zuwa. Domin me Allah ya ce wa rabbukum, Ubangijinka, ma'ana farabbukum, Ubangijinku, a'lamu biman huwa ahda sabila, shi ya san wanda yake kan shari'a. Ma'ana idan ba za ku karɓi shari'ar da manzo Allah ya zo da ita ba, in ba za ku karɓi alkur'ani da manzo Allah ya zo da shi ba, in ba za ku yi imani ba, ku je ku yi abin da kuka ga dama. Amma Allah ya san waye yake kan shari'a, Allah ya san waye yake kan daidai. Kowa kuma za a bashi sakamakon abin da ya aikata, kowa za a bashi sakamakon abin da ya aikata. In alkhairi ne alkhairi, in ma kishiyar haka yayi sharri ne. Da haka kowa ya je yi abin da zai yi din. Akwai ranar sakamako, akwai ranar da Bahaushe yake cewa ranar kin dillanci, ranar da hajar mai gari ta ɓace. Da haka akwai ranar da za a tsayar da kowa a mai sakamako kan abin da ya aikata. Wannan kun ga gargaɗi ne da jan kunne, ba wai ba da dama ba ne na kowa ya je abin da ya ga dama. A ana jan kunne, wanda ya san yana aikin ƙwarai ya sani, wanda yake aikin da ba na ƙwarai ba ya sani. Da haka kowa ya je ya yi din abin da ya sa gaba, ya je yi din tunda ba zai ji wa'azi ba, tunda ba zai ji abin da Allah ya faɗa ba. Amma ku sani Ubangiji ya san wa yake kan shari'a, kuma shine zai samu kyakkyawan sakamako idan alkiyama ta tashi. Sai Allah ya ce mai wa yas'alunaka.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Na'am, Allah ya ce wa yas'alunaka, suna tambaye ka ya Rasulullah, anir ruhi, dangane da ar-ruh. Qul ruhu min amri rabbi, ka ce shi ruhi yana daga cikin sha'anin Ubangijina. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku ilimi ba face ɗan kaɗan. Wannan aya an yi saɓani dangane da lokacin saukarta. Wasu suka ce aya ce madaniya, aya ce da ta sauka bayan hijira. Dalilin suna kafa hujja da hadisi ingantacce cewa Yahudawa sun tambayi annabi ko sun ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suke cewa mu je mu tambaye shi. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya ce ina tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin a harratul Madina. Harra sunan guri ne. Ce manzon Allah ya dan samu wani guri ya dan kishingida, sai ga wasu Yahudawa. Sai wasu cikin Yahudawa suka ce mu je mu tambaye shi dangane da ruhi. Sai wasu suka ce kada mu tambaye shi, zai iya gaya mana abin da ba ma so, ma'ana ya iya faɗa mana wani abu kuma ya je ya faru. Wasu suka ce a mu je mu tambaye shi, a nan za mu gane in shi annabi ne za mu gane, in ma ba annabi ba ne za mu gane. Sai wani mutum ya tashi je ce ya Abal Qasim, man ruhu, wai menene ruhi, yaya yake? Sai manzo Allah ya yi shiru. Abdullahi dan Mas'ud ya ce har na gane wahayi ake masa. Shikenan da na wannan abu ya tafi daga manzon Allah, alamar ana mai wahayi ta kauce. Sai manzon Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Da haka sai wannan aya ta sauka. Suna kafa hujja da wannan hadis ce to wannan ya nuna wannan aya madaniya ce. Wasu kuma suke cewa a'a, wannan ya faru a lokacin a garin Makka ne, aya ce Makkiya, tunda sura ce Makkiya, ita ma ayar Makkiya ce, ma'ana ba ta saba wa sauran ayoyin da suke cikin surar ba.
Suka ce abin da ya faru, mutanen Makka sun aika a je a tambayi Yahudawa, tunda Yahuda ahlu kitabin ne, suna da littafi, ma'abota littafi ne, suna da ilimi. Suka ce ku je ku tambayo mana me za mu tambaye wannan annabi, wanda in mun tambaye zai gaza amsawa, mu gane cewa ba annabi ba ne. Sai Yahuda suka ce ku je ku yi mai tambaya guda uku. Ku tambaye shi dangane da ruhi, ku tambaye shi dangane da Zulqarnaini, ku tambaye shi dangane abubuwa guda Ashabul Kahf, abubuwa guda uku kenan. To shine da suka zo sai suka tambaya. To shine sai wannan aya ta sauka. Kun ga kenan akan wannan kissa aya ce Makkiya. To amma idan mun duba za mu ga Suratul Kahf za ta zo a gaba. A can aka yi magana Zulqarnaini, a can aka yi magana Ashabul Kahf. Amma wannan a nan to ya aka yi? Shin an bambanta saukar da su ne kamar yadda Ibn Ashur yake faɗa, ko ya abin ya faru? To shi dai yana ba da amsa yana cewa za ta yiwu waɗannan kafirai sun tambaye manzon Allah waɗannan abubuwa ɗin, manzon Allah ya gaya musu, kuma daga baya bayan ya da Madina su ma Yahuda suka sake tambaya. Sai manzon Allah, shirin da manzon Allah ya a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ya yi shiru ne da tunanin ko za a saukar da wani bayani kuma bayan wannan. Da ya ji ba a saukar da wani abu sai ya karanto wannan aya ɗin. Da haka ita ayar ba a can Madina ta sauka ba, ta sauka tun a Makka ne. Haka Ibn Ashur ya takharijin abin, ya ce kuma ta yiwu a'a, su Yahudawa lokacin da mutanen Makka suka aika musu, sun aika musu da abubuwa guda uku ne. Ku tambaye shi kan arruhi, kan Zulqarnain, kan Ashabul Kahf. Sai ya zamana sun mai tambaya kan abubuwa guda biyu, su kuma Yahuda su ne suka mai tambaya kan wannan arruh. Duk dai inda aka je aka dawo, wannan aya tana gwada an tambaye manzon Allah me ruhi. To a nan malamai sun yi saɓani me ake nufi da arruhu a cikin wannan aya, me ake tambayan manzon Allah dangane da shi? Domin in ka duba a cikin Alkur'ani kalma arruh ta zo da ma'anoni daban-daban. A cikin Alkur'ani kalma arruh ta zo tana nufin Alkur'ani. Wa kazalika auhayna ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Kun ga Allah ya kira Alkur'ani da ruhi, to shi ake nufi a nan. Sannan kuma ta zo da ma'anar a ƙarfi, samun ƙarfi da tabbata da nasara. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ula'ika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. Ar-ruh a nan suka ce as-sabatu wan nusra, ma'ana ya karbaba su da tabbata da nasara. To shine suke tambaya a nan. Sannan ta zo a cikin Alkur'ani kalma ar-ruh da ma'anan mala'ika Jibrilu. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Ko kun ga ar-ruhul amin ana nufin wa? Mala'ika Jibrilu. Qul nazzalahu ruhul qudus. Kun ga a nan ma ana nufin wa? Mala'ika Jibrilu. Sannan ta zo dangane da abin da ya shafi, wasu suka ce ta zo tana nufin amrullahi, lamarin Allah. Ta zo kan da take nufin lamarin Allah. Shine suka ce inda za gane haka da Allah ya ce yawma yaqumur ruhu wal mala'ikatu saffan. Wasu suka ce wannan ar-ruhu din wani lamari ne na Allah, shine ake tambaya a cikin wannan ayar. Sannan ta zo da ma'anar Annabi Isa dan Maryam. Allah ce innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Kun ga ta zo da wannan ma'ana din. To me suke tambaya ana cikin waɗannan ma'anoni din? Wa yas'alunaka 'anir ruhi, me suke tambaya a nan? Galibin malaman tafsiri suka ce a nan kalma ar-ruh tana nufin an-nafsu, suna tambaya wannan rai da ke jikin ɗan adam. Da haka ruhi suna tambayar yaya ne, gashi muna ganin jiki amma ba mu iya gane ina ruhin nan yake. Yanzu an ce ina hanta ka san inda take, ina timbi, ina saifa, ina koda, ina hanji, duk wannan wasu abubuwan da ka san su a jikin ɗan adam, ina hannu, ina ƙafa, ina baki, ina kunne. To amma za ce ina rai, ba za ka iya nuna ka ce gashi nan ba, ga inda ran yake. Sai muna ganin shi idan jiki yana tare da rai za mu ga yana motsi, yana magana, yana komai. Idan rai an zara ran, to sai mu ga jikin kuma bai da wani tasiri. To wai shi ran nan a ina yake? Sai suka ce wannan suke tambayan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da galibin malaman tafsiri suka faɗa, suka ce shi suke tambaya. Wasu suka ce ar-ruh ɗin nan wani mala'ika ne da yake da wata halitta daban, yana da abu kaza dubu kaza, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo. Amma nan kissa ce da wasu malamai suka ce batila ce. To amma Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala shi yana ganin ar-ruhu a nan shine wani abu ne, wani lamari ne na Allah. Shine Allah ya ce yawma yaqumur ruhu, shine dai wancan ruhun da Allah yake faɗa. Kuma shine yanda Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu, ya ce wani abu ne daban. Amma ran ɗan adam sai ya ce alkur'ani bai kira shi da ar-ruhu ba, alkur'ani ya kira shi da annafsu. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna la wala uqsimu bin nafsil lawwama inna an-nafsa la ammaratun bisu'i akhriju anfusakum wa nafsin wa ma sawaha kullu nafsin za'iqatul maut. Yace da haka alkur'ani ya kira shi da annafsu ne, da haka ba shi ake nufi ba. Amma dai gaskiya kamar yadda na faɗa, galibin malaman tafsiri sun tafi ar-ruhu a cikin wannan aya shine rai. Har Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala cikin tafsirin shi Fathul Qadir yake cewa wannan aya ta yanke cece kuce wanda suke ƙoƙarin su bayanin rai yaya yake, ya a ina yake, meye mahiyar, sai ce wannan aya ta yanke, ta ja kunnensu. Yace amma abin mamaki suna ta wahala kansu wahalar banza. Yace har maganganu 100 da wani abu aka samu akan bayanin meye mahiyatul ruhi. Yace bayan Allah ya ce mana qulir ruhu min amri rabbi, yana daga cikin sha'anin Ubangiji, ba wanda zai iya cewa ga yadda yake. Sai Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, ba ba ku komai na ilimi ba face kaɗan. Da haka Imamu Shaukani yake cewa duk wanda suke ƙoƙarin su bayanin meye rai, yaya yake, gashi inda yake, wahala kan suke, ba wani abin da za su iya faɗa. Dan Allah ya yanke cewa qulir ruhu min amri rabbi. Sai Allah ya ce wa ma utitum min ilmi, ba a ba ku komai ba na ilimi illa qalilan, face kaɗan. Duk wani ilimi da ka san ɗan adam yana da shi na dangane da abin da yake iya gani yake iya ji kaɗan ne. Har yanzu ma da duniya ta ci gaba, a yanzu muna ganin cewa komai ma babu abin da aka zai yi, kuma ana ƙara yi. Kullum fasaha daɗa ɓuɓɓugowa take. Wanda yanzu ya mutu shekara 30 baya, in yanzu ya dawo sai ga abubuwan ban mamaki, da babu su. Bare kuma wanda ya mutu shekara 100 baya, bare 200, wanda lokacin su ba motoci, sai yanzu ya zo ya ga mota ga jirgi. A lokacin ba sa tunanin za a samar da waɗannan abubuwa. Kai in ka hau jirgi ya tashi da kai, za ka san cewa kurin ikon Allah ne ke tafiyar da wannan abu. Ba za ka taɓa fahimtar haka gane ba sai ka hau ya tashi da kai. Sai ka iya tunanin ka ce wannan banda ikon Allah babu yadda za a yi. Ka duba mutanen da ake dankara a jirgi, ya ɗau mutum 500, sannan a zuba mai kaya, a zuba mai kaya, ka ga ana ta kawo kaya wanda a nan sai an jera tirela tirela za a ɗauki wannan kaya, a zuba mai kuma ya ɗebi mutane, kuma ya tashi sama. Kuma in ya tashi sama ɗin nan kuma yana gudu, gudun da jirgi ke ba ƙarami ba ne. Kana so gana ka duba tafiyar da mota take yi. Yanzu inda za ka samu titi lafiyayye wanda ba rami ba komai, ka hau da mota kana gudu za ka Lagos, awa nawa za ka yi? Awa nawa za ka yi? A kaddara titi kalau yake, to ko da mu bashi awa 10, jirgi cikin awa 1 da kwata ya gama wannan tafiyar. Awa 1, wani in jirgin babba ne ma awa 1 ya gama. Dan jirgi babba ya fi ƙarami gudu. In kana ganin ƙarami haka, to babban ya fi gudu. Duk da nauyin da komai ya fi tafiya, kuma ya fi daɗin, ya fi daɗi a cikin ma in kawo ka kai da kawo ma kai fasinja ka fi jin daɗi akan kawo ɗan ƙarami. Sannan kuma irin saman da zai gwargwadon irin gudun da zai yi. Sai ka zauna da wanda suke harkar tuka jirgi suna gaya maka wasu abubuwa, kai sai ka san dai kurin wannan lamari ne na Allah, ta yadda ake tafiyar da shi, ake gudanar da shi. Dan ya tashi na sama yana yi, akwai wasu a ƙasa suna yi. Dan kaka ɗauka kurin na sama ne kaɗai yake tafiyar da shi, akwai wasu da ƙasa da suke ba da umarni, tana ake samu a wasu abubuwa ɗin. To duk wannan lamari ne da za a gane lamari ne kurin na Allah. Wani ya taho a ce yi ƙasa, wani a ce ƙara sama, kowanne akwai gejin da za a bashi, ce kai sama daidai kaza, wancan kuma ya kaza, shine wannan zai wuce, wannan zai wuce, ba su haɗu ba.
To duk wannan lamari ne na Allah. Kaga yanzu wanda zai dawo bai san da wannan lamari ba, idan ya zo sai ya rikice. To haka kuma ba mamaki nan gaba, idan shekara 50 nan gaba kuma a samu wasu abubuwa da mu ba san su ba. To duk da wannan Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk da wannan ilimin muka da komai, abin da Allah ya bayar kaɗan ne. Hadisi ingantacce cikin Bukhari, lokacin da Annabi Musa ya je gurin Khadir, lokacin da Allah ya ce je gurin shi ya yi karatu, suka je bakin ruwa, sai tsuntsu ya zo ya sa bakin shi ya ɗaga. Sai Khadir yake cewa ilimi na da naka dangane da ilimin Allah ba komai ba ne face kamar yadda wannan tsuntsun ya sa baki cikin ruwa ya fitar. Na tabbata yanzu ba wai kogi ba, ko da kobi za ka ɗauko ka aje tsuntsu ya sa bakin shi ya fitar, ba za ka iya gane ya ragu ko bai ragu ba. To bare kuma kogi. Da haka duk yadda yake zato ilimin Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah ya faɗa, bai da iyaka. Kalmomin Ubangiji ba su da iyaka, ba za ka ce gashi ya ƙare ba. Shi yasa Allah ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, ba a baku komai ba na ilimi face kaɗan, wani abu ne da bai kai ya kawo ba. Amma haƙiƙanin ilimi da sani, to babu wanda ya san dukkan komai sai Allah. Sai Allah. Allah ne ya san dukkan komai, shi ya san abin da ke ɓoye da abin da yake sarari. Da haka ku da kuka zo kuna tambaya, to ku sani akwai ba abin da Allah ne kaɗai ya sani, ba wanda ya san wannan lamarin sai Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wannan a nan malamai suke cewa kun ga su suna tambayar mahiyyatul ruhi, yaya ran yake, amma sai Allah ya ba su amsa da cewa qulir ruhu min amri rabbi. Suka ce wannan ya gwada akwai tambayar da za a yi sai ba haka ya kamata a yi tambayar ba. To in amsa ta sai a ba da amsa gwargwadon yadda ya kamata. Ana alkur'ani bai tsaya na musu bayanin ga yadda rai yake ga yadda yake ba, sai Allah ya ce qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba a ba ku komai ba na ilimi face kaɗan. Sai Allah madaukakin sarki ce mai wala in shi'ina.
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Na'am, Allah ce wala in shi'ina, idan mun ga dama, idan muka so, lanazhabanna billazi auhayna ilaik, za mu tafiyar da abin da muka yi maka wahayi, thumma la tajidu laka bihi alaina wakila, sannan dangane da shi ba za ka samu wani wanda zai taimake ka ba, ko wani wanda zai kiyaye maka shi, ko wani wanda zai hana a tafiyar da shi. Ma'ana Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana ambata ni'imarsa da falalarsa mai girma da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar abin da ya masa wahayi na Alkur'ani mai girma. Wannan Alkur'ani da yake littafi kundi cikakke wanda babu ɓanna a cikinsa kuma ɓanna ba ta zuwan masa. Sai Allah yake cewa to wala in shi'ina, idan muka so, Allah ya ce in muka ga dama, lanazhabanna billazi auhayna ilaik, za mu tafiyar da abin da muka yi maka wahayin shi. Wannan zai faru a kamar yadda ya inganta cikin hadisi gabanin tashin alkiyama. Za a zo lokacin da Allah zai tafiyar da Alkur'ani, a waye gari babu wanda ya san ko aya ɗaya. Za a waye gari gaba ɗaya babu, hatta Alkur'anin a rubuce babu. Kun san abin da ya tabbata hadisi, alkiyama ba za ta tashi ba sai akan ashararan mutane. Su ne na ƙarshe waɗanda ba su ma san Allah ba. Kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahihi Muslim, alkiyama ba za ta tashi ba sai an waye gari a bayan ƙasa ba a cewa Allahu. Wata riwaya ba a cewa la ilaha illallah. A riwaya Huzaifatul Yamani ya ce a lokacin za a tambayi tsoho, ba yaro ba tsoho, a ce me ka sani dangane da la ilaha illallah? Ya ce na ji mutane na faɗatta, ni ma nake faɗa. Iya wannan ya sani kurin dangane da ita. To wannan can ƙarshe kenan. Da haka Allah zai turo wata iska daga Yaman mai sanyi da za ta ɗauke duk wani wanda yake da imani daidai da ƙwayar zarra. Fa yabqa shirarul khalqi, sai a waye gari sai tatattun ashararan mutane, fa alaihim taqumu sa'a, a kansu alkiyama za ta tashi. To Allah yake cewa in mun ga dama za mu tafiyar da abin da muka yi maka wahayi. Summa la tajidu laka bihi alaina wakila, ba za ka samu wani wanda zai zama maka wakili da zai iya hana wannan abu, ko zai iya kiyaye maka wannan abu, ko zai iya karɓo maka wannan abu. To wannan abu zai gudana, amma a ƙarshen Lamari. Allah ce illa rahmatan min rabbik, sai dai rahma daga Ubangijinka. Ma'ana rahma daga Ubangijinka wannan jin kai ne. Wasu suka ce illa a nan istisna'i ne munqati, ai lakin rahmatan min rabbik, yadda dai abin yake rahma ce daga Ubangijinka, shi yasa Allah ya baka alqur'ani. Inna fadlahu, falala Allah, kana alayka kabira, mai yawa ce akan ka ya rasulullah. Hakika Allah yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama falala mai yawa. Wa kana fadlullahi alayka azima, kamar yadda Allah yake faɗa cikin wata aya, falalar Ubangiji mai yawa ce akan annabi sallallahu alaihi wasallama. To da haka wannan ma na alqur'ani da aka baka, da abin da ya kunsa na waraka, da abin da ya kunsa na rahma, wannan ma falala ce daga Ubangiji, rahma ce daga Ubangiji, kuma falala Allah mai yawa ce akan ka ya rasulullah. Sai Allah ya ce qul la in ijtama'atil ins.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah ce qul, ka ce, la in ijtama'atil insu wal jinnu, da mutane da aljanu za su haɗu, ala an ya'tu bi misli hadha alquran, akan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani, la ya'tuna bi mislihi, Allah ya ce ba za zo da irin shi ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashen su yana taimakon sashi. Anan Ubangiji Allah madaukakin sarki yana ƙara nuna mana falala da rahma da jin kai ya saukarwa da manzon Allah wannan alqur'ani. Alqur'ani ne da yake gagara koyo, ba wanda ya isa ya zo da irin shi. Allah ya ce ka ce la in ijtama'atil insu, da mutane gaba ɗaya za su haɗu, wal jinnu da aljanu, waɗannan su ne mukallafai, kuma su ne waɗanda Allah ya baiwa hankali, kuma su ne waɗanda suke da fasaha da iya zance da zalaƙa da fasaha da duk wani abin da za ka yi tunani na ƙwarancewa. In ka cire mutane da aljanu to babu komai kuma, kaga ba za a ce dabbobi ba. To waɗannan jinsi guda biyu da za su haɗu ala an ya'tu bi misli hadha alquran, akan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani, la ya'tuna bi mislihi, Allah ya ce ba za su zo da irin shi ba, walau kana ba'dhum, ko da sashen su ya zama yana taimaka sashi. Inda mutane kaɗai za su haɗu ba za su iya yi ba, inda aljanu za su haɗu ba za su iya yi ba. Wannan ƙalubale ne da alkur'ani ya yi shi, kuma har yau wannan ƙalubale yana nan, ba wanda ya iya ja da shi. Babban mu'jiza ta alkur'ani shine ya zama gagara koyo, ya zama littafin da ba ka iya zuwa da irin shi. Littafi ne abin da ya kunsa na lafazi da ma'anoni da ilimi, babu wani littafi da ya ƙunshi wannan har yanzu har gobe. Kuma har shi yasa za ga har gobe ana samun waɗanda suke zuwa su yi bayanin ayoyin alkur'ani, su fito da wasu abubuwa wanda mutanen baya kila ba su gane ba, su fito da wani abu wanda ba kowa ya iya ganewa ba. Saboda me? Saboda littafi ne da yake mu'jiza. Shi yasa malamai suka ce babbar ayar manzon Allah, babban mu'jiza da aka biyo manzon Allah ita ce alkur'ani. Kuma ga ta nan har yanzu tana nan bata gushe ba. Ka duba yadda alkur'ani yake, yana da surori 114 ko? Yana da ayoyi 6,000 da wani abu. Gaba ɗaya daga farko suratul Fatiha zuwa suratul Nas babu tufka da warwara a ciki. Duk da yawan ayoyin shi da yawan ma'ana surorin shi, babu tufka da warwara a ciki. Babu wani gurin da zaka ɗauko ka ce nan ya warware can, in ka ga ya warware a ƙwaƙwalwarka ne warware, amma hakikanin gaskiya babu tufka da warwara. Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti rahimahullahu ta'ala, babban malamin tafsiri na wannan karni, ya yi littafin shi Daf'u Ihami al-Ittirab an Ayil Kitab. Littafi ne da ya gina shi zai ɗauko ma aya da aya, ya ce wannan aya ana ganin kamar ta sha bamban da wannan aya, kamar akwai ta'arud, kamar akwai karo, Kama akwai cin karo da wani abu, sai yi ma bayani ce ba cin karo, ga yadda lamarin yake. Haka yi bi Alkur'ani aya aya aya, duk wani guri da zaka iya tunanin yayi karo sai da yi bayani, kuma bayani daga maganganun malamai da hadisai da bayanai ingantattu. Duk da cewa wasu zo daga ba suke cewa ya ma tsananta, kamar wata ayar da ya ɗauko ya buga da wata ayar, ai ba ma karo tsakaninsu. To amma ka san shi irin wannan aiki yana ginuwa ne akan tunanin mai karatu ko mai karantarwa ko malami. Ni kila ayar da zan gani in ce to ya wannan aya ga kuma waccan, wancan malamin a gurin shi gaba ɗaya ma ba zai wannan tunanin ba saboda ya san ba karo ɗin. Da haka wani abu ne da yake istilahi. Yanzu wani zai iya zuwa ce to ai ni aya kaza da aya kaza fa ni ban gane tsakanin su ba fa, ai min bayani, ya waccan ta ce kaza, ya wannan ta ce kaza. A lokacin da wanda ya san wannan ayoyi ya san ma'anarsu ba zai ga wannan karan ba. Yanzu wanda bai sani ba sai ya ga Alkur'ani ana maganar shiga aljanna, a wani gurin sai ya ji an sifata yan aljanna da wasu sifofi, a wani gurin sai ya ji an sifata su da wasu sifofi. Kamar mu'minai wani gurin ya ji an ba su wasu sifofi. Yanzu in ka ɗauko qad aflahal mu'minun, suratul mu'minun, sifofin da aka ambata na mu'minai, ka koma wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, nan ma an kawo sifofi. Kuma can innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, nan ma an kawo sibobi na mu'mine na bayan Allah na ƙwarai. In ka da farkon suratul baqara, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, sai aka ce allazina yu'minuna bil ghaib, nan ma an kawo sibobi na mu'minai. In ka je wurare da dama, to wanda bai sani ba sai ce to ya can an faɗi kaza, nan an faɗi kaza, nan an faɗi kaza. Amma in ga wanda ya sani babu wani ta'arudi, duk sifar da babu ita a can to wannan ta zo da ita, sifar da babu ita a nan waccan ta zo da ita. Sannan in ka ɗauki sifofin da suke nan suna shiga cikin waɗancan, in ka ɗauki na waɗancan za su shiga cikin nan. Ma'ana babu wani ta'arudi. Idan Allah ya sifata mu'mine da cewa ba sa yin shirka, cikin ma'ana da ya ce wa ibadur rahmanil lazina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, har zuwa inda yake cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Da duk sibobin da ya faɗa ce ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru, kaga za su samu aljanna kenan. Waɗannan sibobi da Allah ya faɗa, in ka koma qad aflahal mu'minun, ka biyo surar tiryan tiryan, sai ga waɗannan sibobi da Allah ya faɗa na mu'minai a cikin wannan sura suna lazimtar wancan, babu tifka da warwara. Haka nan a farkon suratul baqara da Allah ya magana sibobin muttaqun, masu tsoron Allah, idan ka ɗauki wannan sibobi ɗin za ga duk inda aka yi magana ya aljanna akwai waɗannan sibobi ɗin, ko dai sun shiga dimnan ko kuma sun fito sarahatan. To haka alqur'ani yake ba cin karo. To wannan yana cikin mu'jiza ta alqur'ani. Amma yanzu duk wani aiki na ɗan adam, ka ɗauki wanda ya fi kowa fasaha a rubutu na zubi, idan kana karanta sai ka ga wani guri inda kai ne ba haka zaka ce ba. In labari ne aka bayar sai ka ce da ni zan rubuta labarin nan a nan gurin ba zan yi kaza ba. Idan wani fim ne ake kake kallo ke ce da ni ne daraktan wannan fim din ba zan kashe shi a nan ba, can zan kashe shi a gaba. Saboda za ga ma'ana. Kuma shi ma wanda ya yi abin idan ya dawo sai ya yi gyara. Duk abin da za ka kai ɗan adam idan ka dawo kana so ka gyara abin ko ka maimaita sai ka gyara. Ba kana gina gida ba, wai ka samu kuɗi ka zo ka rushe nan, kai ba kai ɗakin ka ce a rushe shi a kawar da shi ba na son shi, nan ma ai a rushe a gyara. Haka nan in wani abu ka rubuta in ka zo kana bita kana muraja'a sai ka rage sai ka ƙara. Amma ka duba alƙur'ani, kana buɗe alƙur'ani abin da Allah zai ce ma alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, babu kokonto a ciki. Ba za ka taɓa karanta wani guri na alƙur'ani ka ce wannan bai yi a nan ba. Duk yadda Allah ya faɗa haka ne. Hatta masu kafirci ɗin, masu cewa alƙur'ani a guri kaza larabcin bai yi ba, ba su iya zuwa da makamancin alƙur'ani ɗin, sun kasa zuwa da kama alƙur'ani ɗin. To shi yasa ana Allah ce da mutane da aljanu za su haɗu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi, ko da sashin su za su taimaka wa sashi, aljanu da mutane su haɗu ba yadda za su iya zuwa. Da haka ba wanda zai iya zuwa da shi. Sai Allah ya ce wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli masal. Mun sarrafa wa mutane, mun buga wa mutane, mun gaya wa mutane a cikin wannan alqur'ani din min kulli masal, kowane irin misali.
Misalai na Alkur'ani suna nan da Allah ya buga, yi bayanin su filla filla, daki daki, amma fa aba aksarun nasi illa kufura. Sai dai mafi yawancin mutane suka kiya, suka ba da baya, ba abin da suka iya sai suka kiya sai kafirci da ba da baya da ƙin gaskiya da kaucewa abin da yake na gaskiya. Amma Alkur'ani Allah ya bayanin komai daki daki, wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Allah ya bayanin a Alkur'ani komai tibyanan li kulli shay'in, komai Allah ya bayanin shi daki daki. Mutane ne dai kurin suka ƙi karɓar abin da Allah ya saukar, suka juya baya, suka ce ba abin da za su yi sai kafirci. Da haka wannan aya da ire-irenta suna nuna mana girma da daraja na wannan Alkur'ani mai girma, da yadda ya zama gagara koyo, da yadda ya fi ƙarfin mutane, da yadda kuma ya tabbata cewa zancen Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ya kirkire shi ba. Da haka wannan ƙalubale yana nan ila yawmil qiyama. Kun ga a cikin mu'jizozin da aka ba manzon Allah akwai wanda sun zo sun wuce ai. Yanzu manzon Allah yana sa hannunsa cikin ruwa, kaga ruwa yana buguwa daga 'yan yatsun manzon Allah a sha'i alwala. Kaga wannan mu'jiza manzon Allah ya tafi da ita ai. Haka nan mu'jiza irin yadda manzon Allah dutse yake mai sallama, kaga wannan ta tafi tare da manzon Allah ai. To akwai mu'jizan da sun ƙare, amma ta Alkur'ani tana nan bakiya har zuwa lokacin da Allah zai ɗauki wannan Alkur'ani. Da haka babban mu'jizan manzon Allah, babban aya ta manzon Allah wannan Alkur'ani, ta yadda a matsayin manzon Allah wanda bai yi karatu ba, bai yi rubutu ba, amma ya zo da abin da ya gagara masu karatu da rubutu har yau ba za su iya kawo kamar shi ba, balantana a yi magana sama da shi. Da haka Alkur'ani ya ɗaga murya ko da mai tsara kamar ne duka arne sai ya yi baya ya ce ne wayo wane ne. Alkur'ani magana ce ta fi batun arne har ni kowa, Alkur'ani ya fi ƙarfin shi. Da haka wannan babban mu'jiza ce da Allah maɗaukakin sarki da kuma rahma da jin kai, kamar yadda Allah ya faɗa lillazina amanu hudan wa rahma, kamar yadda Allah ya faɗa cewa Alkur'ani shiriya ne ga muminai, shiriya ne kuma rahma ne ga wanda suka yi imani. Babu ko shakka wannan Alkur'ani haka yake. A nan za mu dakata, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka faɗa na kuskure Allah ya gafarta mana, wallahu a'lam. Faddal.
Abu na farko malam, akwai sanarwa cewa ana sanar da official idan an tashi wannan tafsirin akwai taro wanda za su a nan masallaci. Malam mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum, matata ce ta haihu kwana 3 sai ɗan ya mutu. To shin malam ranar 7 ga wata sai na yi masa yanka ko ba dole ba ne ba?
To, wallahu a'lam, abinda nake iya tunawa shine akwai zaɓi. Abinda nake iya tuna za a iya yi, za kuma iya bari, amma dai idan na ƙara bincikawa ƙila zan zo da bayani cikakke, wallahu a'lam.
Shi kuma wanda malam yake cewa jiya shekaran jiya ka yi bayani dangane da zikirin da mutum zai yi idan ya yi atishawa. To shin idan mutum ya yi hamma shi ma akwai wani zikiri da ake yi?
Ban san wani zikiri ba tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na mutum yayi hammaye, sai dai na san kuran abinda ba a so kada mutum ya fitar da wannan sauti din. Wani yayi hamma zaka ji ha, to wannan ne ba a so. Amma dai wani zikiri tabbatacce wallahi ban sani ba, wallahu a'lam.
Malam, ka yi magana dangane da ayar da take magana cewa wala taqrabu zina. To shine yake cewa malam, ya keɓewa da samari suke da 'yan mata su dinga yin zance su daɗe suna yi, shin wannan ya shiga ciki?
Ba matsalar ba a zancen take ba, ba kuma dadewar ba, a gurin da suke yin zancen. Idan guri ne da yake ana iya sanin me yake kaiwa me yake kawowa, to ba keɓancewa ba ne. Malamai suna cewa halwa shine gurin da idan mutum yana gurin ba za a iya sanin me yake gudana ba, shine keɓancewa. Amma misali suna cikin soro, misali sauran abu ɗaya ke can da can, sannan kuma da haske, sannan ana kai kawo ana wucewa, duk bayan wani lokaci za a zo a wuce, to ba daidai yake da a ce a rufe yake ba. Amma in guri suke suna gefe can inda ana ganin su a fili suke, duk ba wani abin da zai gudana, to ba za ka ce ya zama akwai laifi a ciki ba. A nan kuma sai matsala abin da za a yi maganar, in abin da za a tattauna abin ne da shari'a ta yarda da shi, babu laifi. Amma in ya zama shari'a ba ta yarda da shi ba, ma'ana maganganu ne na batsa, to wannan kuma kun ga haramun ne. Sannan kuma abin da ya fi ga iyaye, abin da ya fi in har yaro ya ga yarinya yana so, aka tabbatar tana son shi, ya zo sau ɗaya, biyu, uku aka fahimci juna, to kamata yi kurin a tsayar da magana aure shi ya fi. Wannan a yi shekaru ana ta zuwa zance ɗin nan bai da amfani, ɓata kai lokaci ne.
Kai kai ta fama, ita ta fama haka. An dai an fahimci juna, aka fahimci ɗabi'u da halayen juna, shi yasa yawaita zancen bai da amfani, yawaita shi bai da amfani. Yanzu ga wani a sati sai yayi sau uku, sau huɗu. To kaga wannan ai abu ne da ya wuce kima, wallahu a'lam.
Shi kuma wanda yake cewa, malam, sau da yawa zan ji masu kiran sallah suna yin maddi akan sunan Allah, shin hakan ya halatta?
A'a, ba daidai ba ne a kiran sallah mutum ya ce Allahu akbar, ma'ana ya zama kamar sigar tambaya. Wannan ba daidai ba ne. Kurakurai da suke cikin kiran sallah da iqama suna da yawa, kuma yana da kyau ya zama a malamai da 'yan uwa ɗaliban ilimi sun shirya wata ƙwarya-ƙwaryar daura da za a gayyato limamai da ladanai don a gyara musu kurakuran da suke faruwa a ciki. Akwai kurakurai da yawa. Yanzu za a ga iqama da yawa mutane suna ɗaukan cewa aba ce mai sauƙi, amma sai mutum ya yi iqama ka ji bai iya ba, sai ka ji dabɗin ba daidai ba. Ma za ka ji wani misali yana qad qamatu salatu, qad qamatu, ka qad qamati a ka'ida yakan qad qamati salatu. Haka nan Muhammad sai ka ji yana cewa ashhadu anna Muhammadan, ma Muhammadan, Muhammadan, wannan ba daidai ba ne, mu Muhammad. To irin waɗannan akwai irin waɗannan kurakuran. Wasu zaka ji suna sallah, qad qamatis sallatu, qad qamatis sallah. To duk wannan ba kurakuran suna nan da yawa. Da haka yana da kyau ɗaliban ilimi da masu faɗakarwa su dinga jan hankulan mutane wajen gyara waɗannan abubuwa ɗin. Abubuwa ne da muke ganin su ƙanana, amma kuma abubuwa ne masu girma. Abubuwa ne masu girma. Da haka dole sai mutum ya tsaya ya kula ya koya. Abinda ma ba a kiran sallah a rage wannan ƙaƙalan da ake yi. Wasu suna ɗaukan cewa da abin da ake a Makka a Madina shine daidai. Da haka dan ya ji ladanin Madina yana ta feƙewa shi ma ya ce sai ya, wannan ba haka ba ne. Kiran sallah ka yi shi sak ya fi ma daɗi kuma ya fi ma'ana. Amma wannan maddin su ma kan suna yin guluwi, yana wuce kima, yana wuce yadda ya kamata a yi. Kai ka tabbata ba haka Bilal zai zo ta kaɗin nan ba, wannan wuce gona da iri ne, wallahu a'lam.
Wanda yake cewa, malam, assalamu alaikum. Malam, ni ne aka bani marayu da dukiyarsu, kafin su girma sai aka nemi dukiyar aka rasa, wato mun cinye. Sai yaran suka girma, ni da 'yan uwana muka ba su haƙuri, su kuma suka ce sun yafe. To malam, yaya wannan abin yake?
A to me yana tambaya ana? Ai zuwan ka je ka ba da haƙurin yana gwada kai ma ka san ba daidai ko kai ba, ko kuma sun yafi, su ne masu haƙƙi. Da haka nan yana da kyau a da bayanin da kai me yasa dukiyar ya aka yi dukiyar ta kare, juya ta ake wani abu ya faɗa mata ba cikin gangancinka ba. An baka dukiyar marayu ka kula da ita, kana musu kasuwanci ba ganganci ba, kana yin abin da ko dukiyarka ne iya abin da za ka yi. Sai wannan dukiyar ta zo ta ƙare, yau da gobe da gobe za babu. Kaga wannan wani abu ne daban, ba daidai yake da wanda aka bashi ba saboda ta marayu ce ya dinga abin da ya ga dama, yana facaka da ita, yana abin da ya har dukiya ta ƙare, ko yayi sakaci dukiya ta salwanta. Da haka yana da kyau a san wace hanya ne. Idan ya zamana dukiyar nan ta salwanta amma ba ta hanyar sakacinka ba, tsakani da Allah ka riƙe dukiyar da ko taka ce haka za ka yi mata, ko ya zama wani musiba ta afka mata, ko wasu barayi su ɗebe ta ko su ƙwace ko wani abu makamancin wannan, to kaga wannan kai amintacce ne, ba za a takura ka cewa sai ka biya ba. Su ma a nan ba abin da za su siri su hakura. Amma ya zama a'a ganganci ne da sakaci, an ba mutum dukiyar marayu sai ya zama ba zai ma fita kasuwa ba sai ƙarfe 12, da ya je kuma an yi la'asar zai kulle ya dawo sa. Sannan abin da aka samu ba ruwan shi da riba ba riba, yana ɗiba ya ci yadda ya ga dama ba tare da ka'ida ba. To kaga wannan in dukiyarsu ya lalata musu haka, babu shakka suna da haƙƙi su nemi dukiyarsu. Da haka dai kamar yadda ka tambaya a nan, in har sun yafe muku ɗin to babu komai, kuma dama haƙƙin su ne sun yafe, wallahu a'lam.
Wanda yake cewa, malam, assalamu alaikum. Malam, wai shin menene asalin ma'anar kalmar Bayahudi da kalmar Nasara? Sannan kuma gaskiya ne dangane da maganar Yajuju wa Majuju? Kuma shin da gaske ne suna cin naman mutane, suna shimfiɗa kunnuwansu guda su rufe da guda?
To dangane da abin da ya shafi al-yahud, malamai sun yi saɓani mai asalin kalmar. Wasu suka ce nisba ce zuwa ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Yaqub, Yahuza. Da haka Yahuza yau da gobe har ta zama Yahud. Wasu suka ce an samo kalmar ne daga faɗin su Yahudawa ɗin, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, inna hudna ilaika, ai inna tumna ilaika, mun koma zuwa gare ka. Da.
Da haka daga nan aka samu al-yahud, ma'ana waɗanda suka koma zuwa ga Allah. Da haka wasu kuma suka ce a ba daga nan ba ne, akwai dai saɓani daga asalin inda aka samu ita kalmar al-yahud din. Wasu suka ce kalma ce ta larabci daga tunda Allah ya ce wa minal ladzina hadu, to daga nan aka samu sunan. Haka ita ma kalma an-nasara, wasu sun ce nisba ce zuwa ga garin Nasira, ma'ana wani gari ne da suke cewa Annabi Isa an haife shi a can, da haka ake musu nisba zuwa can. Wasu suka ce a suna ne da ya samo asali zuwa ga aikin da suka yi, tunda Annabi Isa ce man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarillah. Wasu suka ce daga nan ne, wasu suka ce daga nan. Haka dai akwai saɓani. Almuhim dai idan ka koma littafi za ka samu bayanan malamai dangane da ita asalin kalma. Yajuju da Majuju suna cikin alamun tashin alkiyama, kuma halittu ne manya-manya, kuma babu shakka suka sauka a bayan ƙasa, duk abin da suka ci karo da shi sai sun kashe shi, kamar yadda hadisi ya nuna. Da haka daga baya wata riwaya ta nuna addu'a ce da kuma abubuwan wannan za ta sa Allah ya kashe su. Bayan an kashe su, halittu ne manya-manya, za su zama suna wari a bayan ƙasa, sun cika ƙasa da wari. Sai Allah ya aiko ruwa da iska ta kwashe su da ruwa ya wanke gurin a samu wannan. Da haka dai halittu ne tabbas akwai su. Alkur'ani ya magana Yajuj da Majuj, kuma abin da ya nuna, abin da hadisi ya nuna cewa suna nan suna ta ƙoƙarin su cire katangar da aka yi musu tsakanin su da mutane dan su afkowa mutane. Kamar kun ga a hadisi wata rana manzo Allah ya farka a firgice, ya ce azaba ta tabbata, bone ya tabbata ga Larabawa ga sharrin da ya kusanto su. Sai yake cewa yau a katangar Yajuju da Majuju sun dan buɗe wani guri kaɗan, manzo Allah ya nuna dan yatsa dan ƙoba kaɗan. To wannan ya nuna kenan suna nan suna. Idan haka dai akwai hadisai da suka yi maganar su, amma maganar kunnuwan su ban iya tuna, wallahu a'lam.
Shi kuma wannan
Malam, mutum biyu ne ko kuwa suna?
A'a, Yajuju wa Majuju kabila ce, ba wai bi ba ne.
Shi kuma wannan malam tambaya yake dangane da riya.
Eh.
Yace mecece riya? Sannan me rabe-raben riya? Sannan me makomar mai yin riya? Kuma me zai ya guje wa riya?
Riya shine yin aiki dan a gani, shine ma'anar riya. Kalma ce ta larabci, ar-riya'u shine yin aiki dan a gani. Aikin da ake yi dan lahira, aikin da ake yi dan Allah, sai mutum ya yi dan a gani a yaba masa, shine riya. Kashe-kashen ta ban iya sanin cewa wai tana da wani kashe-kashe. In ma za tana da kashe-kashe kila sai dai malamai su magana dangane da idan ta shiga farkon aiki ko ƙarshen aiki ko tsakiyar aiki. Wani zai fara abin dan Allah, amma gabanin ya gama sai riya ta shigo. Wani kuma zai fara tun farko ma dama yayi dan riyan ne. Kun ga wannan gaba ɗaya bai da aiki, shine hukuncin mai riyan. Duk wanda ya aiki dan riya to ya zama bai da lada a gurin Allah, wannan aikin Allah ba zai karɓa ba, ya koma zuwa gare shi. Da haka inda mutum zai ta yin ayyuka duk dan riya, to in ya je lahira zai waye gari bai da komai a gurin Allah madaukakin sarki. Riya shirka ce karama, shirka ce karama kamar yadda malamai suke faɗa, tana shiga cikin aiki ta lalata shi. Idan ta shiga cikin aiki tun daga farkon shi, tun daga tushen shi, to aikin ya lalace. In ko ta shiga aiki a tsakiyar shi, malamai suka ce in aiki ne da yake yana iya ɗaukan part part, ma'ana za a iya kasa shi kashi kashi, kamar yanzu azumin jiya daban, na yau daban, na gobe daban. Sai a na jiya ya riya, to kaga bai da na jiya, amma na yau in bai riya ba, ba komai. To amma in aiki ne da yake gaba ɗaya ne a dunkule sai ta shiga, idan har ta shiga cikin wannan aiki ɗin kuma ta miƙe a ciki har zuwa ƙarshen aikin, to ta lalata shi. Misali mutum ya fara yin sallah, ya fara yi dan Allah, sai ga wani ya zo sai yake ƙayata sallah yake yi dan wancan ya gani, kun ga ya ta shigo kenan. In ya zarce akan haka ta ɓata aikin. Amma yana fara kuma sai ya koma ya tana, sai ya dawo ya cire riya din, to wannan zai zama ta dan taba aikin amma ba ta ruguza aikin ba. Malamai dai sun yi bayani, mai son ƙarin bayani ya duba Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab ƙarƙashin hadisin farko innamal a'malu binniyat. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع